Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ƙara da cewa, wata rana mala'ika Jibril ya zo min ya ce da ni, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka rayu irin rayuwar da ka so, ka rayu irin rayuwar da ka ga dama, amma ka sani cewar a ƙarshe za ka koma zuwa ga mahaliccinka. Wallahi ko ka yadda za ka mutu sai ka mutu, wallahi ko baka yadda za ka mutu ba sai ka mutu, wallahi ko ka fi kowa imani a ban ƙasa sai ka mutu, wallahi ko ka fi kowa fajirci a doron ƙasa sai ka koma zuwa ga mahaliccinka. Ka aikata aikin alkhairi tun gabanin lokaci ya ƙure maka ko lokaci ya ƙure miki. Ka aikata ayyuka irin wanda za su sada ka da rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala tun kafin mai ƙaddarawa ta zo zuwa gare ka, ita ce mutuwa. Domin me? Domin kowa sai ya ɗanɗane ta. Shin kana zaton cewar Allah ya halicce ka ne don ka ci, ka sha, ya tamattu'i, kai dukkan wani abu na more rayuwa? Ka sani cewar ya kai namiji ko mace, ya ke uwa ko ya, ya kai uba ko ɗa, ka sani cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka ne domin ka bauta masa bauta ta gaskiya. Kai biyayya a gare shi, kai biyayya da abin da ya turo annabawansa baki ɗaya, da abin da ya turo annabin ƙarshe farin jaka da babba ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutuwa tana kan kowa, tana kaina, tana kan kowa, ko yanzu ko in an jima. Kar kai tsammanin cewar za ka zauna a gidan duniya, za ka zauna ka more rayuwar duniya na har abada. A'a, wata rana Annabi Musa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya aika masa mala'ikan mutuwa gaba gare shi. Annabi Musa baya son mutuwa, da ya mari mala'ikan mutuwa sai da ya cire masa haƙuri. Mala'ika ya koma ya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Ubangiji, bawanka Musa fa baya son mutuwa. Allah ya ce, to ka je ka gaya masa ya ɗauki hannunsa ya dafa akan bijiminsa, adadin gashin da ya dafa adadin shekarun da zai yi. Idan gashi miliyan ya dafa to shekara miliyan zai, in miliyan 2 ne miliyan 2 zai yi. Mala'ika ya zo ya gaya Annabi Musa. Annabi Musa ya ce, to bayan na yi wannan shekarun sai ni? Mala'ikan mutuwa ya ce, sai kuma a ɗauki rayuwarka. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauki rayukanmu muna masu imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.